إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yammaci na Lahadi wanda ya zo 8 ga watan 2, watan Safar, hijira 1444, wanda ya zo 4 ga watan 9, 2022. Muna cikin wannan masallaci na Masjidu Abbasiya, hedikwata ta JIBWIS, a cikin wannan jiha ta Legas, a kuma wannan yanki. Muna tare da hamshakai da shugabanni da manya na wannan ƙungiya da kuma wannan tafiya tamu ta sunna. Muna fata Allah ta'ala ya ƙara cira mu, ya tabbatar da mu a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu rayu akai, mu mutu akai. Allah ya sa mu cikin ceton Annabi sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani. Taken wato faɗakarwa mu shine shirya Ƙur'ani, wanda za mu ɗauki aya guda ɗaya tak a cikin Suratun Nisa, aya ta 36, wanda ake kiranta ayatul huquqil ashara, wata aya mai ɗauke da saƙonni guda 10, wanda ake so musulmi in ya ji wannan aya ya koma gida ya ɗauko Alƙur'ani, ya ga saƙonnin nan guda 10 da wannan aya ta kawo, ka yi daidai da su a cikin mu'amalarka da aƙidarka da ibadarka da zamantakewarka. In akwai wani saƙo daga cikin saƙonni guda 10 da wannan aya wato ta kawo ya zama kana da rauni a kai, to dama amfanin jin wa'azi kenan. Shi amfanin jin wa'azi guda uku ne. Abin da kake yi sai aka faɗa a yi, dama kana yi, sai ka gode wa Allah da ya zama tun kafin mai wa'azi ya zo ya ce a yi kaza, kai kana cikin masu yi, sai ka gode wa Allah da ya sa wannan wa'azin dama kana yin abin da aka faɗa. Na biyu, abin da ka sani amma ka manta, sai aka zo aka faɗa a wajen wa'azi, to kamar an tunatar da kai ne, sai ka ce ka dama wallahi da ina wannan abin amma na samu rauni, wannan faɗakarwa ta min amfani, yanzu zan gyara. Na uku, abin da dama baka yi kuma baka san shi ba kwata-kwata, to sai ka ce to yanzu na yi ɗamara daga wannan wa'azin da na ji yau, wannan abin da aka faɗa wanda nake da rauni a kai, mai alkawari zan je in gyara. To wannan shine amfanin jin wa'azi. Wannan Alƙur'ani na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya kewaye shi da manyan darajoji guda 10. Daraja ta farko, ƙur'ani maganar Allah ne, maganar Allah ne. Mai risala ya ce wa annal qur'ana kalamullah laysa bi makhluqin wala sifatin li makhluq. Alqur'ani magana Allah ne. A cikin Suratul Tauba Allah ta'ala ya ce wa in ahadun
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه.
Misalin shine hatta yasma'a kalam Allah. Da haka masu ta'arifin Qur'ani suka ce huwa kalamullah almunazzal Ala khatami anbiya'ihi wa rusulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi lafzihi wa ma'anahu al-manqulu ilaina tawaturan al-maktubu fil masahib min awwal surati al-Fatiha ila akhiri surati nas. Alqur'ani maganar Allah ne wanda ya saukar da shi ta hanyar mala'ika Jibrilu zuwa ga cikamakin annabawa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da lafazinsa da ma'anarsa, kuma an ciro mana shi mutawatiri, wanda yake daga farkon suratul Fatiha zuwa ƙarshen suratul Nas. Yana da surori 114 da ayoyi 6,036. Wannan shine Alƙur'ani. Da haka shine daraja ta farko. In kana karanta Ƙur'ani, maganar Allah kake karantawa. Wani malami ya ce in kana son ku yi magana da Allah, ya zama Allah yana magana da kai, to ka ɗauko Alƙur'ani. In kuma kana son kai ka yi magana da Allah, to ka tada sallah. Daka ba abin da ya fi karatun Ƙur'ani ko yin sallah na alaƙanta mutum da Allah. Da ka ɗauko Ƙur'ani, to magana kuke da Allah, Allah yana magana da kai. Idan kuma ka tada sallah, to magana kake da Allah. Yasa ka ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la, ka gaya masa damuwarka, ka girmama shi, ka yi tasbihi, ka yi tahiya, ka yi salatin Annabi. To wannan su ne abu na ɗaya. Abu na biyu, wannan Alƙur'ani da Allah ya tashi saukar da shi, sai da ya zaɓa masa wata na musamman. Watan kuma da Ƙur'ani ya sauka, a duk watannin nan guda 12 babu watan da ya kai daraja kamar watan da Alƙur'ani ya sauka a ciki. Allah ta'ala ce shaharu
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Kun ga Allah ta'ala ce watan Ramadana, a cikinsa Allah ya saukar da Alƙur'ani. Da haka watan Ramadana ya fifici dukkanin watanni daraja saboda an saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Abu na uku, daren da aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa babu dare da ya kai shi daraja a wajen Allah, shine daren Lailatul Qadari. Ya ce me?
إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر.
Saboda girman Alƙur'ani da ya sauka a daren Lailatul Qadari, sai daren Lailatul Qadari ya fi kowane dare. Shi kadai ne dare ƙwaya ɗaya, amma ya fi wata 1000, ba kwana 1000 ba, wata 1000, 30 30 sau irinsa, 30 30 sau 1000. To shi kadai ya fi irinsa 30 30 sau 1000. Shi dare Lailatul Qadari daidai yake da shekara 84. Ba komai bane ya ja masa wannan, saboda an saukar da Qur'ani a cikinsa. Sannan na huɗu, Jibrilu da ya kawo Alƙur'ani, saboda ya kawo Ƙur'ani, duk mala'ikun Allah gabaki ɗaya babu kamar mala'ika Jibrilu. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu, nazala bihi ruhul amin ala qalbika.
وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين.
Nazala bihi ruhul amin. Allah ya kira shi ruhu, ya kira shi al'amin, saboda ya kawo Alƙur'ani sai ya zama ya fi dukkan mala'iku daraja. Kun ji huɗu. Na biyar, annabin da aka kawo Alƙur'ani shi kuma duk halitta Allah baka masa. Ma nuzila ala Muhammadi allazina kafaru saddu an sabila dalla amalahum.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم.
Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Da haka annabi sai yafi dukkan annabawa, yafi dukkan manzanni, yafi dukkan halitta Allah daraja, saboda shi aka sauka da Alkur'ani. Abu na shida, al'ummar annabi da aka sauka mata da Alkur'ani sai tafi dukkan al'ummatai daraja. Kuntum
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Ku duba wani usulubi, Allah ya ce kuntum, amma gama kuntum khaira ummatin, babu wata al'umma da ta kai ku. Me aikin ku? Ukhrijal linnas, an fidda ku don amfanin mutane. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kun fi sauran al'ummatai saboda kuna umarni da ayi, kuna umarni da a bari, sannan kuna yin imani da Allah. Da haka al'umman annabi da aka kawo mata Qur'ani ta fi dukkan al'ummatai daraja saboda an sauka mata da Qur'ani. Abu na bakwai, harshen da aka zaɓa aka saukar da Qur'ani a cikinsa, a duk yarurrukan duniya kaf babu wanda yake da balaga da ƙwarewa irin harshen Larabci. An yi wani bincike kwanan nan akan yare 6,000 da 'yan kai da ake amfani da su a duniya gaba ɗaya. A ciki an gano kowane yare da adadin kalmominsa, musamman manyan masu tasiri. Sai aka gano Larabci shi kaɗai yana da mufradat, kaɗaiɗaikun kalmomi guda miliyan 11. Turanci, duk takaman da ake da Turanci a duniya, har yanzu ba a gano masa ɗaiɗaikun kalmomi da suka kai miliyan 1 ba. Amma Larabci shi kaɗai yana da kalmomi miliyan 11, saboda Larabci ne kaɗai yake da abu ɗayan da yake da suna 60, 70, 80, har akwai abu ɗaya yana da suna iri-iri har guda 100. Shi yasa Allah ta'ala ce a ajamiyun wa arabi.
أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد.
Lisanin lazi yulhiduna ilaihi ajamiyun.
لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين.
Duk wani yare a duniya, kowane iri ne, sunansa a ajami, amma Ƙur'ani ne Larabci ne, bilisanin arabiyyin mubin, bayyanannen harshen Larabci. Farkon suratul Yusuf.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Allah ce na saukar da wannan Qur'ani cikin Larabci don ku yi hankali. Saboda haka yaren ya ɗaukaka, ya fi kowane yare saboda an saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Sannan na takwas, duk wanda ya koyi Ƙur'ani yake koyar da Alƙur'ani, to a cikin al'umma nan babu kamar sa. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafi darajar ku wanda ya koyi Qur'ani, shi ma yake koyar da Alqur'ani. Na tara, dukkan majalisin da aka taru ake karatun Alqur'ani ko ake darasinsa ko ake koyar da shi, babu majalisi da ya kai shi daraja a wajen Allah.
Saboda ma darajarsa, akwai darajoji guda huɗu da ake samu a gurin. Har yanzu iya bincikenmu ba mu gano wani majalisi da daraja huɗu take samuwa a gurin ba sai a majalisin da ake Alkur'ani. Mashtama a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinatu wa ghashiyatuhumur rahmatu wa haffathumul mala'ikatu wa zakarahumullahu fi man indahu. Nazalat alaihimus sakina. Duk majalisin da ake zuwa na Alkur'ani, ana tafsiri, ana bayani, to nutsuwa takan sauka a gurin. Sai za ka ga duk masu zuwa majalisin karatu, za ga suna da nutsuwa, suna da hankali, suna da basira, suna da gogewa, saboda Qur'ani ya gogar da su. Wa haffatuhum wa gashiyatuhum rahmatu, sannan rahaman Allah za ta lulluɓe su. Wa haffathumul mala'ikatu, mala'ikun Allah za su kewaye su suna musu addu'a. Sannan babbar daraja ta ƙarshe, wa zakarahumullah. Yanzu kai da kake zikiri, yanzu Allah ne zai ma zikiri. Wa zakarahumullah fi man indahu, Allah zai ambace su. To wannan a gurin Alkur'ani ake samu. Sannan na tara, idan alkiyama ta tashi, duk wanda ya goge a cikin Alkur'ani, ya san Alkur'ani, ya riƙe Ƙur'ani, yake karatun Ƙur'ani, kujerarsa a cikin mala'iku za a sanya. Almahir bil Qur'an ma as-safaratil kiramil barara. Wasu waye as-safaratil kiramil barara da aka ce mai Qur'ani yana tare da su? Kiramin barara.
كرام بررة.
Su ne waɗannan mala'iku, waɗanda su mala'iku ne waɗanda Allah yake aiken su su kawo sako. To kai alaramma sai a tashe ka daga cikin taro a mai da kai cikin mala'iku ka zauna. Amma wallazi ya qara'ul Qur'ana wa yatata'atu fihi, ta'ata'a, yatata'atu, ta'ata'an wa ta'atu'an, yatata'ata, ta'ata'a, yatata'atu, wanda yake koyo yana wahalar koyo, huwa alaihi sha, Qur'anin yana wahalar da shi, to lahu ajran, sai ya samu lada biyu, ladan dagewa da kuma ladan san Qur'anin da yake ta ƙoƙarin koyo. Ahlul Qur'ani hum ahlul lahi wa khassatuhu. Domin sai an je aljanna kuma na goma. In aka je aljanna, duk wata ibada dakatar da ita ake. Ba a sallah aljanna, ba a azumi, ba a zakka, ba a haji, ba a komai sai karatun Qur'ani. Yuqalu li sahibil Qur'an iqra fil janna, iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fid dunya, fa inna akhira manzilatika inda akhir aya taqra'uha. Allah zai ce masu Qur'ani, ku zo ku ta zabga tilawa a cikin aljanna. Kowace aya manzila guda ne, kowace aya manzila guda. In kana da aya 1000, to matsayinka a wajen Allah cikin aljanna ka samu daraja 1000. In kana da aya 2000, daraja 2000, 3000, 3000, 4000, 4000, 2000, har sai an je ƙarshen ayar da ka haddace, a nan za a tsaye da kai a ce iya matsayinka kenan.
Ba dan ka ce na yi son kai ba, da na kawo wata aya.
Kawo ta, akramakallah.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور.
Allazi ahallana.
الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Allahu akbar. Thumma awrasana alkitaba lisanin ibadina. Anan Allah ya kasa bayinsa kashi uku. Yace akwai wanda ya zalunci kansa, shine wanda yake tauye Wato nafilfili. Akwai kuma wanda ya tsaye da farilla ya ƙara da nafila. Akwai wanda farillar ma ta sha wahala ta kanta, farillar da ƙyaƙyenta an kira azahar ya ji kamar ɗaure shi, ya aje kasuwancinsa ya zo ya yi sallah, ya koma sai ya ji zafi. Azahar ba zai ta kallo Allah samu ƙarshe asuba. Farillar ma wahala take bashi, balle ya ƙara da nafila. Wani kuma ya wuce farillar ya ƙara da nafila. Wani ya wuce farillar ya ƙara da nafila, sannan kuma ya ƙara dagewa wajen ayyukan da za su ƙara kusanta shi zuwa ga Allah. To shine a cikin aljanna abin da za a samu. To wannan Qur'ani da ke ɗauke da waɗannan darajoji guda 10 shine za mu ɗauki aya ɗaya kacal a cikin ayoyi 6,000 da mai tan da 36 a cikin ayoyinsa. Ita ce aya ta 36 a cikin Suratul Nisa. Wa abudullaha.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Da yake addinin Allah aƙida ce da ibada da mu'amala. Aƙida da ibada da mu'amala. A cikin waɗannan saƙonni guda 10 sai Allah ya fara da aƙida, ya fara da tauhidi, ya fara da bautawa Allah shi kaɗai ba tare da gama shi ko gauraya shi da abokin tarayya ba. Domin duk aikin da za ka yi a duniya aikin banza ne in ba tauhidi. Dukkan laifinka komai girmansa yana da sauƙi idan baka mutu kana shirka ba. Duk ibadarka gabaki ɗaya tana cikin matsala in ba tauhidi. Saboda shi sa Allah ta'ala sai ya fara dokar farko, kowa sai ya saurara ya ji ta. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. A wannan ɓangare hani ne da umarni. Ka bauta wa Allah, kakka haɗa shi da abokin tarayya. Ka bauta wa Allah shi kaɗai, kada ka gauraya shi da abokin tarayya. Da haka wannan saƙon yana da reshe biyu: at-tauhid wa shirk. At-tauhid wa shirk, kishiya da kishiya. Tauhidi yana kore shirka, shirka tana kore tauhidi. Saboda sai Allah ya ce wa abudu, ibada. An tambayi Sheikhul Islam ma huwa al-ibada, sai ya ce ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah ta'ala wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahirati wal batina. Menene ibada? Ice ibada suna ne da ya tattaro ga baki ɗayan abin da Allah yake so iya yarda da shi na maganganu da ayyuka na fili da na ɓoye. Ko ba a karɓar ibada ko mai girmanta da ƙanƙantarta sai an samu ikhlasi da mutaba'a, sai an yi don Allah, sai an yi yadda manzon Allah ya koyar. Sai ce wala tushriku bihi shay'a, kada ku gamanta Allah da abokin tarayya. Shirka shine laifin da Allah ya fito ƙarara ya gaya ma duniya, kada ka kuskura ka mutu kana shirka, domin duk laifin da kai Allah zai yafe maka. Shela ma Allah ya ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Yace ka sanar da bayina, ya ku bayina da suka cuci kawunansu suka aikata laifuffuka, ko ku fidda tsammani Allah zai muku rahama. Allah yana gafarta zunubi baki ɗaya, domin Allah mai gafara ne mai jin kai. Amma a cikin Suratun Nisa aya ta 116 sai ya ce inna Allah la yaghfiru.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Wani malami yake ce mana saboda munin shirka da illar shirka da hatsarin shirka a mutu a kanta, Allah ta'ala yanke zaman wuta na dindindin ga wanda ya mutu mushriki. Dindindin. Kan ma ka je lahira ka ce Allah ya maka gafara, don ya gaya maka a duniya ba zai maka gafara ba in ka mutu kana shirka. Ashe idan ka ɗauki shekara 10 kana bincike akan shirka don ka santa kakkayi ta, Ba kai asarar shekara 10 ka ba, domin kana neman abin da zai tsare ka wuta ne har abada. Ashe ilimin da ya fi komai mahimmanci shine a sa mutane darasi akan meye shirka, ya ake shirka, kashe-kashen shirka, hatsarin shirka da kuma abubuwan da shirka take bayuwa zuwa gare shi. Kuma shirka, saboda hatsarinta da musifar shirka, Allah ka raba mu da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shirka yadda take shigowa cikin al'umma ta fi ɓuya fiye da rarrafin tururuwa a cikin dare mai tsananin duhu akan dutse mai mulmulalle. Ashirku akhfa min dabibin namla fi lailatin zalma ala sakaratin samma. Wannan shine tashbihin da yafi kowane tashbihi wato wahalar ban mamaki. Tururuwa, an san tururuwa ne, idan tana rarrafe a gaban ka kana jin ƙarar tafiyarta. To sai mushabbahun bihi da wajhul tashbihi da adawatu tashbihi. Sai ce shirka ta yi kama da tururuwa. Kana son ka gane shirka, shirka kamar su ɗaya da tururuwa, tururuwa kuma mai rarrafe. Tururuwa tana rarrafe a cikin dare mai tsananin duhu akan dutse mulmulalle, kana jiyo rarrafanta a kunnanka? To yanzu tururuwa ko ma ba a cikin duhu ba, ko ma ba kan dutse mulmulalle ba, kai ko akan kara take tafiya, ba za ta taka karan nan ya ƙara aka ji tana tafiya ba. To sai ce kuma fi lailatin zalma, a cikin dare mai tsananin duhu, ala sakaratin samma, dutse mulmulalle wanda yake babu ma ɗan tudu da kwari da za a taka a ji motsin wani abu. To tururuwa tana rarrafe akan wannan dutsen a cikin wannan daren mai duhu. Annabi sallallahu alaihi cewa to shirka ta fi ɓuya fiye da haka. Shi yasa ko lahira aka je aka yanke wa mutum hukuncin shirka, ce wallahi rabbina ma kunna mushrikina.
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Kada wani ya ɗauka za a daina yin wa'azi akan shirka, don wani yana ga kamar shikenan ai yanzu sunna ta kafu, kuma ya tsaya a shiga wa'azi a wani ɓangare a ajiye shirka da tauhidi. To kullum sai an jaddada bayanin shirka da hatsarinta, sai an jaddada bayanin tauhidi da mahimmancinsa, domin shirkan nan ai ba tafiya take ba. In ka buge ta ta nan, sai ta yi wata shiga ta dawo. In an buge ta ta can, sai ta wata shiga ta dawo. Da haka shirka ba za ta gushe ba a cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama sai wanda Allah ya tsare. Shi yasa akwai ayoyi guda shida da kullum kana son ka gane munin shirka ka kalli waɗannan ayoyi. Allah rama ya karanta mana ɗaya: inna Allah la yaghfiru, Allah baya gafarta wanda ya mutu yana shirka. Na biyu, ta hannun ko ta saƙon Annabi Isa, Allah ta'ala ya karanto mana abin da ya gaya bani ya bani Isra'ila abudullaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billahi faqad harrama Allah alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم، وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم، إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Annabi Isa ya ce ya bani Isra'ila abudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah mahalicci na mahalicinku, innahu man yushrik billah, duk wanda ya hada Allah da abokin tarayya, faqad harrama Allahu alaihi aljannata, Allah ya haramta masa shiga aljanna. Allah ya haramta masa shiga aljanna wanda ya mutu yana shirka. Sannan da Allah ya jero annabawa guda 18 a cikin aya biyu, sai ce walau asharaku.
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
A kaddara, Allah ce a kaddara duk da darajar nan tasu su 18 ɗin nan, Da a ce a kaddara sun yi shirka, Allah ya ce duk da abin da suka aikata ya tarwatse. Walaqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablik.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Balillaha fa'bud.
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Walaqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika. Allah ya ce an yi wahayi gare ka da duk annabawan da suka gabace ka, la in asharakata, wallahi tallahi da za ka yi shirka, la yahbatanna amaluka, wallahi da aikinka ya ruguje, wala takunanna min al-khasirina, kuma wallahi tallahi da ka kasance cikin tababu. Balillaha fa'bud wa kun min shakirin. Bautawa Allah shi kadai, ka kasance cikin masu godiya. Saboda illar shirka. Sannan Allah ta'ala ya siffanta wanda ya shirka da wanda ya rikito daga sama. Fa ka'annama kharra.
يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Allah ta'ala ya ce man shirik billah, wanda ya hada Allah da abokin tarayya, fa ka'annama kharra minas sama'i, kamar ya rikito daga sama ne. Daga sama ko daga jirgi ka faɗo, balle daga sama, sama fa sai iya abin da ka gani. Fa ka'annama kharra minas sama'i, to ya rikito daga sama yana shawagi, fa taqatafu tayr, tsuntsaye suna binsa, suna caccaka, suna kai masa farmaki. Aw tahwi bihi rihu fi makanin sahih, ko iska ta dinga wujijjiga shi, tana wuji-wuji da shi, ta jefa shi a wani guri mai nisa. Haka shirka take. Allah ka raba mu da shirka. Shi yasa sahabbai suka ce, to ya za mu yi? Yace Allahumma inni a'udhu bika min an ushrika bika shay'an wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Allah ka tsare ni in maka shirka ina sane, ka kare ka in shirka ko da ban sani ba. To kun ga wannan laifi na farko kenan. Allah ka tsare mu daga shirka. Shirka ba inda ba ta shiga, tana shiga ibada. Akwai shirkun fi ta'a, shirkun fil mahabba, akwai shirkun fi du'a, wajen addu'a a shirka, wajen soyayya a shirka, wajen da'a a shirka. Duk abin da yake haƙƙin Allah ne a bashi shi kaɗai, ka a taranyantar da wani a ciki, ko mala'ika ko annabi ko wali ko shehi ko iyaye ko waye. Yanzu ku duba girman iyaye a wajen Allah, amma sai ya ce kas umarce ka kai shirka, na yadda kai musu komai, amma wa in jahadaka.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي.
Wa in jahadaka, Allah ya ce in suka yi ja'in ja da kai, jayayya da kai, suka takura maka iyayenka, ala an tushrika bi, kai mun shirka, ma laysa laka bihi ilmun, to fa tuṭi'hum. Allah yana iya jarabtar ka da uba mushriki, kuma ya ce ka bi shi. Kaka ce ai babana ni Ahlus sunna ne, babana dan bid'a. Ba ruwanka da bid'a babanka, kai masa addu'a. Wannan bai hana ka ɗebo masa ruwa ba, bai hana kai masa girki ba, bai hana ka sai masa sabulun wanka ba, bai hana ka gina masa gidan zama ba, bai hana ka bashi abinci ba, bai hana kai masa sutura ba, bai hana ka bashi ma ka kula da shi ba. Abinda kawai za ka yi shine ba za ka yi irin shirkar da yake yi ba. Amma komai ka samu kan mahaifinka, mahaifinka zai iya zama ma ba musulmi ba, kamar yadda Allah ya jarabci Annabi Ibrahim da uba ba musulmi ba, ko ya jarabci Annabi Nuhu da ɗa ba musulmi ba, ko ya jarabci Asiya da miji ba musulmi ba, ko ya jarabci Annabi Nuhu da mata ba musulma ba. Annabin Allah ne, duk wa'azin da yake a duniya na matarsa bata yadda ba. Aka ce an ya kara maka Allah, to me sai me? Annabi Nuhu shekara 1000 yana wa'azi, amma matarsa tana zaune a gidan da aurenta da komai, amma ta ki yadda annabi ne. Zai fita waje ya wa'azi ya dawo, amma ga ɗansa a zaune ya ƙi yadda annabi ne. Shi kuma Fir'auna, duk kafircin Fir'aunan nan ba a taɓa samun wanda ya kafirci irin na Fir'auna ba, domin shi da kafircin ya burin ƙasa sai ce ana rabbukum al'ala. Da ya kafir ya gawurta ya gawurta sai ce ma'alakum min ilahin gairi.
Da ya gawurta ya ce alaysa li mulku Misra, duk da wannan mulkin nasa gabaki ɗaya, amma matarsa musulma ce. Matarsa musulma ce, Her Excellency Asiya bintu Muzahim. Da aka tsinto Annabi Musa alayhi salatu wassalam, Fir'auna ya bada umarni duk ɗan da aka haifa a yanka shi, amma sai ta ce la taqtuluhu, banda wannan.
لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Malamai suka ce wanda ya wulaƙanta mace a nan, Fir'auna ma ya fi shi, domin duk rashin mutuncin Fir'auna sai da ya bi umarnin matarsa. Da ta ce la taqtuluhu, ya ce to banda wannan, na Her Excellency. Asa an yanfa'ana au nattakhizahu walada. Allah ya ce wahum la yash'urun. Duk ƴaƴan da ake yankawa wannan ake lalibe. Da yake Allah in ba shi ya ce a yanka ka ba, wanda ya sai yanka ka karama. Shi Fir'auna da ke bi gida gida yake yanka ƴaƴan mutane, sai Allah ya ce to nawan kai zaka rene shi. Wanda kake son ka yankan kai zaka rene shi, kai zaka ci da shi, kai zaka sha da shi, a gidanka zai girma. Kuma aka tashi dan ma ka aka shi, Allah ya ce a jefa shi a ruwa ya tafi gidan, kan ma a kai shi. Ce mahaifiyarsa ya bata umarni biyu, ya mata hani biyu, ya bata bishara biyu, ya kuma wato kwantar mata da tsoro guda biyu. A aya ɗaya Allah ya faɗa abubuwa takwas akan mafi Musa.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Wani Balarabe ya fito daga ƙauye sai ya karanta ayan nan, shi bai taɓa jin Qur'ani ba, sai ya faɗi ya sujjada ya ce billahi allazi la ilaha illa ba maganar mutum bace. Ba wanda zai iya faɗan labari biyu, umarni biyu, hani biyu, bishara biyu a magana ɗaya. Yace babu shi a duniya, wannan magana ko tawaye wallahi ta Allah ce. Allah ce wa auhayna ila ummi Musa, sai muka yi wahayi ga mahaifiya Annabi Musa, irin wahayi na ilhama. Ka ji labari, an ardi'ihi, ki shayar da shi, ka ji umarni. Fa iza khifti alaihi, ka ji wani labarin, in kin ji tsoro, fa alqihi fil yam. Allah ya ce na baki umarni biyu, duk ki zaɓi ɗaya, ko ki shayar da ɗanki, in kina jin tsoro wallahi shi a ruwa ne fa ban tsoro, fa alqihi fil yammi. Sai ta ce alqihi fil yammi, sai ce la takhafi wa la tahzani. Allah in jefa shi a ruwa, ya ce kake ji tsoro, kake bakin ciki, inna radduhu ilayki, zan dawo miki da ɗanki. Sannan ki kwantar da hankali ki, ba dawo da shi kaɗai zan ba, wa ja'iluhu min al-mursal, kuma yana cikin manzanni, na sa shi cikin manzanni. An gama kissar a aya ɗaya. To kun ga, amma matarsa Asiya bintu Muzahim musulma ce, amma shi gashi yadda yake. To saboda haka shi yasa duk yadda ka samu iyaye sai a tafi da su haka. Amma Allah ya ce ban yadda ka su saka kai shirka ba. Wala tushriku bihi shay'a. Da ka bayanin shirka sai an nemi kitabut tauhid. Wani malami ya ce duk masallacin da ba su sauke Taisiri Azizul Hamid ba, to Ahlus sunna gurin a sake musu garan bawul. Yace duk masallacin da ba a sa darasin Taisir Azizul Hamid, sharhin kitabut tauhid, ba a sauke shi a gurin ba, to a sake garan bawul wa sunna a wannan gurin. Aiki ya same mu a karama kallon. Na'am. Yace saboda duk bayanin da ake so a yi akan shirka da hatsarinta da tauhidi da amfaninsa, wannan sharhin shi kaɗai in ka karanta shi a duniya ya ishe ka. Sai ya ce sako na biyu, walidaini ihsana, ku kyautata wa iyaye. Su waye iyaye? Ku duba matsayin Allah ya ce bayan tauhidi ba abin da nake so ku yi irin ku kyautata wa iyaye. Wallahi in kana son ka gama da duniya lafiya, ka rabu da Allah lafiya, ka rabu da iyayenka lafiya. Dole yasa akwai wani tabo tsakaninsa da iyayensa, ya je ya gyara. Kakka bari su suna jin haushinka, kakka kuskura su mutu Akwai wani nauyi da Allah ya ɗora maka nasu baka sauke ba. Kar ka kuskura ka mutu. Ƙara masu iyaye suna da tausayin da in su kai ne ka mutu sai su ce sun yafe ma, amma su suka mutu ina suke za su yafe ma? Saboda haka kowa ya je ya duba. Kaka ce akara makalla ni alhamdulillah duk sun mutu na huta, wala baka huta ba. Duk da sun rasu akwai haƙoƙi kuma guda shida da zaka kare musu bayan rasuwarsu. Na ɗaya, ka dinga musu addu'a kullum. Kuma Allah ne ya sa ka yin addu'a, ya koya maka yadda za ka yi addu'a. Wa qul rabbi irhamhuma.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Ku duba wata tsada yake Allah ne ya saukar da addu'ar, sai ya zama addu'a ta ƙunshi duk abin da ya kamata ka ga wa iyayenka. Rabbi irhamhuma, Allah kawa baba rahama, ka yi wa baba rahama kamar yadda suka rene ni ina ƙarami. Malam, renon mutum yana ƙarami ba ƙaramin aiki ba ne. Ka zauna a ciki wata 9, tashi da kyar, zama da kyar, tafiya da kyar. Wata ba ta son ƙanshi inda ciki, wata ba ta son ɗumi, wata ba ta son sanyi, wata ma ƙasa take ci. Wala na ga wacce har zuwa take yi cikin matsayi tana sunsuna ɗoyi, saboda cikin ya zo mata da sai ta ji ɗoyi za ta ji daɗi. Sannan a zo haihuwa, ko ta mutu ko ka mutu ko ku mutu ko ai rai. Ka duba girmanka, ka duba ta inda ka fito, kai ka san an sha wahala. Sannan kana fitowa kuma sai Allah ya ciccika mamanta da madara. Ina madaran nan take? Ina suto ɗinta yake a ciki? Lokacin da kake tsotsan nonon mahaifiyarka, jininta kake sha, jininta ake juya ya koma wannan. Min bayni damin labanan khalis min bayni farsi.
وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين.
Allahu akbar. Kaga ashe kenan da za ka yanki jikin mamanta me zai fito? Jini. To daga ina yake? Ina suto ɗinsa yake a ciki? A ina nono yake a tare wanda kai wata 20 kana sha? Tsotsai ta kake a karama kalla da idanta da komai ake ɗaɗɗebowa. Don haka shi yasa ake son ta ci abinci mai gina jiki. In ba ka ga duk idan ta rame ta zama ƙashi saboda ka shanye ta. Yanzu wannan a ce ka wulaƙanta ta ko ka sa mata baƙin ciki. Juraiju waliyin Allah ne, amma Allah kan mahaifiyarsa sai da Allah ya jarabce shi, kiransa ta bai amsa ba. Kuma me yake yi? Sallah. In ka san dai mutum yana gaban Allah bai kamata ya amsa kiran wani ba. Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin. Juraiju yace Allahumma ummi wa salati. To ga uwa ga sallah. Yayi auna, to sallah wa kake wa? To zaka ba Allah ka tafi wajen uwa? Sai ya ci gaba da sallarsa. Uwarsa ta tafi, ta dawo, Juraij, Allahumma ummi wa salati. Ta da Juraij, Allahumma ummi wa salati. Sai ta yi fushi, ta ce Allah ka nuna masa fuskar karuwa. Malam, duk gari aka dinga labarinsa, Aisha waye waye waye, ga addini ga ibada ga waye, ana ta labari, ga duk ibada ka kai Juraij. Sai wata karuwa ta ce ni ko sai na jarabce shi, bai san sharrin mace ba. Ta yi kwalliya, ta yi ado, sai ta tafi inda yake, ta je ta dinga hila, ta ja hankalinsa, ya fatattake ta. Ta je ta nemi wani mai kiwon awaki ya sadu da ita, ta yi ciki. Da ta haihu sai ta je ta ce wa sarkin garin, Wannan ɗan na Juraiji ne, malamin nan da kuke ta yabo, mutumin arziki, to shi ya min ciki. Ayan social media suka ɗauka. Kafin ka ce ne malam, gari ya kama da wuta. Sai jama'a suka ɗebo san, ashe mutumin banza ne. Aka ɗebo sanduna aka zo, kafin ya sako an karya rumfar. Aka dinga bugunsa, bai fahim komai ba, aka dinga bugunsa da sanda. Yana mene ana baka ma sa abin da kai wa aka rama kan ka yi wa 'yan mutane ciki ta, ashe da kake ta cewa kai na Allah ne, ashe mutumin banza ne. Aka dinga jibgarsa, aka ja shi a ƙasa, aka ɗaɗɗaure shi. Karuwa tana zaune cikin karuwa, da ya zo zai wuce sai ta kalle shi, ta yi masa dariya kawai. Sai tuno addu'ar mahaifiyarsa, sai ya girgiza kai, ya san addu'a baba ce ta kama shi. Malami, addu'ar baba ta kama shi, bale kai karan kaɗa miya, miyan ma ba mai nama ba. Aka ce sarki ya ce, kai kama wanda ya ce a bani dama don girman Allah, sau ba shaida, na yi sallah raka'a biyu. Ya sallah, me ya gaya wa Allah? Ya sallah raka'a biyu, sai ya zo ya ce, ina jaririn? Aka yi, sai taɓa cikinsa, kai, faɗi babanka. Sai jariri ya ce, ba kai ne babana ba, babana yana dawa yana kiwo. Ko aka akrama kallah, akrama kallah, alhamdulillah, masha Allah, wallah ai wato ainihin kai maza maza a sake gina masa wata rumfa ɗin tagwal, a haɗa gwal. Ita a'a, kuma yadda ita yadda take, na san abin da ya faru, haƙƙin uwa ne ya kama ni. To shi yasa aka ce idan kaga komai naka ya ki tafiya daidai, to cikin binciken abubuwan da kai ka bincika yadda kuka rabu da iyayenka. So da ka addu'a za ka yi musu. Na biyu, ka bincika duk mai bin su bashi, ko rigar ka siya ka basu da bashi a lahira, ka sanar. Haka Abdullahi bin Zubair yayi, sai da ya shekara 4 bai raba gadon babansa ba, yana cigiya a aikin haji. A cikin Sahihul Bukhari yana, ya jama'a, ni ne dan Zubair bin Al-Awwam, babana Allah masa bishara da gidan aljanna tun yana da rai, wanda duk ya san yana bin sa bashi ba mu raba gadon sa ba, ya zo ya karɓa. Sai da shekara 4 yana cigiya, bai samu kowa ya ce yana bin sa bashi ba, bayan ya biya waɗanda ya biya, sannan ya raba iyalansa gado. Yau mutane cin bashi ake da ganganci. Mutum ne fa ya taho da takobi ya wasa ta, yace, ya Rasulallah, idan na shiga nan ɓangaren kafar ya ka kashe ni, ina zani? Yace aljanna. Har ya tafi, ce kai, dawo dawo, banda bashi. In an kashe ka a nan kana jihadi, akwai bashi a kanka, to ba za ka shiga aljanna ba. Sai mutum ya ce, ai hanji ne akwai shi a cikin kowa. Ka sha mamaki kuwa, hanji ne akwai shi a cikin kowa. To shi yasa gatan da zaka ma iyayenka, ku duba gado fa za a raba, Allah ya ce min ba'di wasiyatin yusi biha aw dainin, sai an biya bashi za a raba gado. Idan mutum ya mutu ya ban miliyan 100, kuma jama'a suna bin sa miliyan 100, to ba raban gado, sai a ɗauki miliyan 100 a ba mai gado, a bawa mai bashi, a ce yansa ku yi haƙuri, babanku bai bar komai ba, miliyan 100 ya bari, ana bin sa miliyan 100, an biya masa bashi.
الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين.
Abin da ya kamata a yi wa mutum da ya mutu, duk dukiyarsa gabaki ɗaya sai a tsaye da ita. Wata rana da aka yi mutuwa aka gayyace ni na yi bayanin me ake wa mutum ya mutu. Wala da na fara bayani, duk iyalan sai suka fashe da kuka. Na ce, to yanzu dai shinkafa da kuke ci ma a dakata, Wanda yake son yanzu ya ci gaba da cin shinkafa, sai dai karɓa bashin, an raba gado a biya masa, saboda shinkafa yanzu ba tasa bace, taku ce magada. Kada wani ya ci wani bai yadda ba, ya ci dukiyar maraya, cuta balbal. Da ce sannan duk motocinsa da ake hawa a tsaye da su. Aka ce ana kai yara makaranta, nace sai dai a ɗauka haya. Motocin kai yara makaranta yanzu ba nasa bane. So duk wanda zai amfani da ita yanzu sai da amincewar magada ko kuma ya ɗauka haya. A in an raba gado sai a ware man nasa. Aka ce akwai wato mutane da suke zaune a gidajensa wanda ya sassa su su zauna kyauta, nace su ma duk su tsaya, saboda ya sa su kyauta ne zuwa lokacin da ya mutu. Tunda ya mutu yanzu sai su ci gaba da biyan haya, ko kuma ku magada ku amince su ci gaba da zama, amma yanzu ba kayansa bane. Aka dinga fito da kaya. To masu gadi da masu shara, na yanzu ba shi za su yi wa shara ba, ba shi za su yi wa gadi ba, ku za su wa. An ci gaba da biyan su a matsayin magada suke wa, saboda shi yanzu bai da komai a duniya sai abin da ya yi na sadaka jariya idan ya yi. Shi yasa Allah dan tausayinsa gare ka kai mai arziki sai baka dama kai wasiya, kuma yace ka a raba gado sai an biyan maka bashi, dan kakka haɗu da shi ana bin ka bashi. Wasiyar nan na'iza ta fi 100, amma wallahi babu wasiya ko takarda ɗaya, saboda ba a kawo mutuwa kusa. Ka rubuta, in Allah ya sa na mutu ana bi na bashi, a biya. In Allah ya sa na mutu, a ɗauki kaso 1 cikin 4 ko 1/3 zuwa sama a bayar a yi aikin musulunci da su, domin su ne nawa bayan na mutu. To wannan mutanen ba ku ba ma rubuta wannan, so da baka kawo mutuwar kusa ba, balle ka rubuta dan wani abun da naka ne. Kuma ka yi wannan takarda ka ba lauya, domin matan ma wata na in kayi su da 'ya'yan sai su sa a jihu su ki faɗa su ce san baka yi wasiya ba. Na ga wanda ya mutu ya bar gida ya fi 100, tsakanin feguna da filaye da ke sun fi 100, amma ɗaya daga cikin 'ya'yansa wani gurgu ya ba da shawara, ya ce wancan filin na jikin waccan wurin a cire shi daga gado, a yi masallaci ko a yi makaranta ko a yi asibiti ko a yi wani aikin musulunci. Sai daga ya suka ci, kaga baba da yana son yayi, da yasa bai da ransa ba? Ai nasa ne, me yasa bai ba? In kai kana sha'awar yi, ka bari in an tashi rabon gado a saka maka wannan filin a naka, kai sai ka yi. Kuma wannan wanda abin ya faru a gabansa yake bani labari, a kotu aka yi. Aka zo mutum ya rasu, aka zo gaban alkali da kuɗi, da yake kuɗin da yawa ba a gama tantance su ba, sai aka ce yanzu duk mace za a bata miliyan 20, 'ya'yansa maza za a ba su miliyan 40 40, kafin a gama tantance ragowar abin da ya bari. Akwai abokinsa suna tare, sai ya zo kotu ya ce wa alkali, akwai amana tsakaninmu da shi, yana karɓar kuɗi na, ana karɓar kuɗinsa, to ya karɓi miliyan 23 a hannuna, miliyan 26 ya karɓa a hannuna bai bani ba, amma ba ni da shaida. Idan 'ya'yansa sun yadda a bani, in ba su yadda ba a bar maganar. Sai alƙali ya ce haka ne, ba zan ɗauki kuɗin magada in baka ba sai kana da shaida. Ku yara kun ji wannan, kun san shi? Suka ce mun san shi, aminin babanmu ne, kullum suna tare. To kun ji yayi da'awar yana babanku miliyan 26 amma ba shi da shaida. In kun amince a bashi, in ba ku amince ba a ƙyale shi. In ya ga dama ya yafe wa babanku shikenan, in bai yafe masa ba su haɗu a lahira ya bashi miliyan 26 sa. Sai kowa ya shiru, da mazan da matan duk kowa ya shiru. Sai wani yaro ya ɗaga hannu ya ce ni na amince yana bin sa. Ba miliyan 40 40 aka ba maza, mata miliyan 20 20. Sai ya ce in fa ka amince kai kaɗai, to naka kaɗai za a ɗiba. Ya ce eh, ya amince. Ya ce to yanzu miliyan 40 ɗinka ta koma 14. Ya ce ya yadda, ya bayar. To wani shi kuma mai arziki ya zo kotun, yana gama wannan shari'a, su kuma za shi shari'a a kan idansa aka yi wannan. Sai ɗaga hannu ya ce ranka ya daɗe, ana iya sa baki a shari'a wani dan kan sa baki in laifi? Ya ce ana sawa in na baka izini. Ya ce to ina neman izini. Ya ce wannan yaron ɗan halal ne.
Ni ka shaida na bashi miliyan 100. Na bashi miliyan 100. Ya ce ko na mutu yanzu, alkali ka zama shaida, a cikin kuɗi na kafin koma gida in je rubuta masa cek, masa transfer na miliyan 100. Ko na mutu ka zama shaida alkali, na ba wannan ya dan halal ne, irin waɗannan ake son a haifa. Kuma ya ce wannan abin da ya faru yanzu ni ma ya koya min hankali, wallahi yanzu zan fara aikin Allah. To yanzu shi yasa na ce duk wanda ya san ana bin sa bashi, wallahi ya biya da kansa. ‘Ya'yan wannan zamanin namu ba sa biyan bashi. Kun ga da makaranta sunanta Love and Mercy School for Marriage Counseling. Akan kawo min matsalar aure da matsalar rabon gado. To abubuwan da na shiga na masu arziki a ƙasar nan da suka mutu, wallahi ya ban tsoro, ya ban tsoro. Mutum ya zauna shi bai ci ba, shi bai sha ba, bai yi wani cikakken aikin Allah ba, yana ta tara kuɗi. Malam ya mutu, a zo wasu dukiyar masu ɓata saboda ba ga takardun ba. A zo kwana ukun nan da za a yi maka na jimami na al'ada, wallahi wata ran ba a gamawa. Ai kun garan nan ana ta rigima gawa, wani akan wayarsa ma wasu sun zo tun ba a saka shi a rami ba, wani har ya ɗauke wayarsa, wani har ya ɗauki mukullin jim, wani har ya ɗauki mukullin kaza. Ana nan ana ta rigima, suna cin sun buɗe sif ɗinsa, kowa yana ɗiban takardun da zai ɗiba. So da haka shi yasa Allah ya ce min ba'du wasiyatin, kai wasiya yusi biha, sai ka yi wasiya, in baka yi ba zai ɗaukan ma, au dainin, ko ka biya bashi. To ka biya mahaifanka bashi. Na uku, abinda za ka wa mahaifinka, ai yana da ‘yan uwa, ko suna birni ko suna ƙauye. To abinda kake wa mahaifin nan naka, in yana da ƙanne da yayye, shaƙiƙai ko li abai ko li ummai, ka ci gaba da musu. Yana da abokai, abokan mahaifinka har yanzu darajar su tana nan a gurinka. Kakka ce kai abokin babana ne lokacin da yana da rai, tunda babana ya rasu ba ruwana da kai. To abokin baban nan naka shi ma yana da haƙƙi. Abdullahi dan Umar ya ɗabbaka wannan hadisin. Ya zo zai tafi aikin haji, kamar yadda za Sahihul Bukhari, sai ya haura kuma in ya gaji ya koma kan jaki. Sai kawai suka haɗu da wani mutumin ƙauye, sai aka ga ya sauka da kan jakinsa ya ba mutumin ƙauyen, ya cire rawaninsa ya ɗaurawa mutumin ƙauyen. Sai almajirin suka ce, gafarta malam, su mutanen ƙauye kaɗan aka ba su godiya suke, ya za ka ba shi jakinka kuma ka ba shi rawaninka? Sai ce, ta kun san wannan waye? Aka ce, ya ce ɗan abokin Sayyidina Umar ne. Ba fa shi da abokin Sayyidina Umar ɗin ba, babansa abokin Sayyidina Umar ne. Shi sa ana tafiya, aka yana tafiya kamar yanzu ne kana tafiya a jim, sai ka hango ɗan abokin babanka, sai ka sauka ka bashi mukullin. Haka Abdullahi da Umar yi. Shi ne za ku gane misali cikin sauƙi. Yawa aka almajirai suka ce, aka rama kalla ya kai haka? Ya ce ɗan baba shi ne abokin baban ba, ɗan abokin babana ne. Ya sauka ya bashi motar, ya ce tafi da ita, ya je ta hawa. Da haka masoyan mahaifinka za su dinga tuna shi suna maka addu'an kana kyautata musu, dangin mahaifinka. Sannan an babanka ya aikata wani abu, ya zalunci mutane, ka je duka warware masa wannan matsalar. Ko ya kafa wata bid'a, ka je ka tashe ta. Yanzu akwai wani da kafin mahaifinsa ya rasu ya buɗe wata majalisa da ake karta. Ba rasuwar mahaifin, sai ya zo ya ce abokan mahaifin su tashi daga gurin. Ya ce saboda na san mahaifina bayan ritaya shi zo ya buɗe wannan gurin kartar, to kada a ci gaba da rubuta masa ladan karta, ku tashi ku koma ƙofar gidajen ku ku ci gaba, kan zunubin ya ci gaba, ka dinga ɗora masa alhakin karta, ku tashi ku koma ƙofar gidajen ku. Ya tashi gurin. Don babanka ya wani kuskure sai ka gyara. Ya cuci wani, suna shari'a, mai rigima ne mahaifinka, sai ya je ƙwace gonar wani ya kai shi ƙara kotu, kai ka san bai da gaskiya. Ana yana rasuwa sai ku ce a maiwa da mutane gonarsu, mun san mahaifinmu ba da gaskiya akan wannan, don ya gamu da Allah lafiya. Ya cinye kuɗin wani, sai ku je ku bashi. Ya zalunci wani, ya masa Allah ya saka, je ka ce kaga ba mahaifina ya rasu, ina neman afuwa ka yafe masa zaluncin da ya maka, na san ya zalunce ka, amma lokacin mu yayansa ba za mu iya tilasta shi Ka nema masa afuwan mutane. Sannan kai masa sadaka jariya. Ka gina masallaci, ka ce wannan masallacin na babana ne, ko wannan makarantar ta babana ce da babata. In na ce baba, ina nufin duka biyun, baba da baba. Ko ka gina makaranta ko asibiti ko gidan marayu, ka ce wannan a dinga ba wa mahaifina la, to ka masa sadaqatin jariyatin yan tafi biha, wacce zai amfana da ita, aw waladin salihin ya da'u lahu. To wannan haƙoƙi ne akan mahaifanka bayan sun rasu kenan. In ko suna da rai, abin ya fi 30. Abin da za ka yi musu suna da rai ya fi 30. Har littafi aka wallafa, huququl abwain, haƙoƙin iyaye guda biyun nan. In kana da arziki ga haƙƙinsu, in baka da arziki ga haƙƙinsu. Wa zai musu wanki? Har wanka. Akwai wanda uwarsa ta tsufa, wata kuma ta tsufa ta fi rigima, sai ta ce sai ta je haji, ko ba ta iya tafiya ba. Goya ta yake da majanyi, ya je ya ɗawafi da ita, ya sa'ayi da ita, ya tafi Arfa da ita. Ku duba, da ba motoci ma, ba AC, haka zai goya ta ya tafi filin Arfa, ya tafi jifa da kuma ta ce sai an je gurin jifan ta yi. Ya yi gumi sharkaf da tsoho a goya a bayansa, sai hango Abdullahi dan Umar, sai ya zo ya sauke ta inuwa ta huta. Sai ce: "A tarani kad addaituha haqqaha?" Yace: "Wallahi la tastati an tu'addiyaha haqqaha, li'annaha kanat turabbika wa anta sagir wa tatamanna laka albaqa, amma anta fatakhdumuha wa hiya ajuza wa tatamanna laha alfana." Yace: "Na rantse maka da girman Allah, ba za ka iya biyan babarka haƙƙinta ba, domin ta kasance tana renanka kana yaro, tana addu'a ka girma. Kai ko yanzu ta girma, kana mata hidima, kana roƙon Allah ya kawo ajalinta ta tafi." Ba ka ake cewa ba? Ya gyatuma ce ta Allah, to Allah raba ku lafiya. Eh, har yanzu tana nan, ce har yanzu tana nan. To Allah raba lafiya, kaji amin amin, kaji amin amin. Ba Allah ya ƙara mata tsawon rai, ka ƙara shan abin nan ba. Cikin annabi ya ce amin amin amin. Sahabbai suka ji, ba su ji addu'a ba, sun ji amin uku. Da aka tambaye shi, mun ji ka ce amin, ya ce Allah Jibril ne ya tare ni zan hau munbari, ya ce zai addu'a ce amin. Cikin addu'a ya ce duk wanda ya riski iyayensa tsofaffi guda biyu ya gudu ya basu, bai yi musu hidima ba, bai ɗauki nauyin su ba yadda suka ɗauke shi yana yaro, Allah ka kai shi wuta, kakka bar shi a sama sama, kai ƙasa can da shi cikin ƙurya. Yace ka ce amin, ya ce na ce amin. Ka kai shi ƙuryar wuta, ba shi da mutunci wannan, kai shi ƙuryar wuta. Saboda haka kowa ya duba alakarsa da iyayensa, da yadda suka rabu in sun rasu, da abin da yake musu bayan rasuwarsu, da kuma abin da ya musu suna da rai. In ku suna nan da rai, ruga da gudu. Akwai malamin da su biyu ne, malamai ne guda biyu, 'ya'yan mace guda ɗaya. Shi wannan sai ya kwana yana jawa mahaifiyarsa kafa, shi kuma ɗan ya kwana yana sallah. Da safe aka tambayi wani malami, ya ce wanda ya kwana yana jan kafar babarsa tana jin daɗi ta bacci, ya fi wanda ya kwana yana sallah a wajen Allah. Abu Huraira kullum da asuba ta sai ya biya ya ce wa mahaifiyarsa assalamu alaiki wa rahmatullah, ta ce wa alaikum assalam. Ya ce jazakillahu kama rabbaitani sagira, ta ce jazakallahu kama ata'tani kabira. Kullum da safen ya tashi ba wucewa kasuwa sai ya bi ta ƙofar baba sai ya mata sallama, Allah ya miki saka miki da alheri, kire ne ina ƙarami. Ta ce Allah ya saka ma da alheri, kamun biyayya bayan na tsufa. Sannan sai ya wuce gona ko ya wuce makaranta ko ya wuce kasuwa. Kullum ta duniya sai ya yi haka har zuwa lokacin rasuwarta. To shine Allah ya ce wa bil walidayni ihsana. Sai waye?
وبذي القربى.
Wa bizil qurba, sai zumunta. Manzo Allah ya ce la yadkhul janna qati, me yanke zumunta ba shi ba aljanna. Malam, duk mun gudo birni mun bai yan uwan mu a ƙauye suna cikin wahala. Allah ya mana arziki mun ɗauka namu ne mu kaɗai. Idan Allah ya ɗaukaka ka a dangi ya baka kuɗi, to nauyinsu yana kanka. Kuma babu dangin da ba su da mutum ɗaya mai girma a cikinsu, ko mai sarauta ko mai mulki ko mai kuɗi. Ai ta damun ka, ai ta damun ka shine daidai. Ni wallahi an dame ni. Ai ta damun ka, akram kallah, kakka damu. Haka Allah ya sa da kai ka zama cikin waɗanda za su damu wani, ƙara ka zama cikin waɗanda ake dama. Da ka je ƙofar gida wani kai sallama ce a baka, ƙara a zo ƙofar gida ai sallama a ce ka bayar. Shi baka ganin sa sai yana da buƙata. Haka ne dama. Allah ya aje ka ne dan ya kawo maka buƙatar, kai kuma ka biya masa ya biya mata ka. Kai baka da kullum bana ganin ka sai kana da buƙata. To da me kake so ya zo ya maka bai da buƙata?
Me zai maka ba shi da buƙata? Ya zo da buƙatar shi ne ka biya masa, Allah ya biya ma. To saboda wannan shine nauyin da Allah ta'ala ya dora mana game da zumunta. Sai ce to mutum uku ne a zumunta: qati, wasil, mukafi. Qati'u, ba kai ba dangi, ba ruwanka da su. In an ce ka je gida, ka ce ka wallahi gidan ne in ba ka da kuɗi yanzu ka je ma matsala ne wallahi. Ba kai ba dangi, to zaka sha mamaki kuwa. Wasil, ko ba a zo ba ka je. Mukafe, in an zo ka zo, in ba a zo ba ba za ka zo ba. To yanzu zumunta an juya ta akan me za ka karɓo ko me za ka kawo. Wasu dangin za ka je, in suka ga hannunka ba laidoji ko baka karkace ka ɗauko wani abu ba, in ka dawo gobe ba za a maka kyantar ba. Sannan wani kuma yana da arziki, duk zumunta sai ta dawo kansa. Ai ni da kai da kaka da mama da inna, can wajen baba da innan, to da kakan, to shi kakan innan, to baban kakan, ai na muka haɗu. Mala kakalo dangantaka da ba ta da asali a jingina ba saboda Allah ya maka wadata. Kai ta jin dangi mala iri iri. Wa ma aksara al-ikwani hina ta'udduhum walakinnahum fi na'ibati qalilu. Wanda ce mamakin yawan yan uwanka in kana da shi, mamakin ƙarancin su in duniya ta juya maka baya. To da ka zumunta da Annabi sallallahu alaihi wasallam, la yadkhul jannata qati. Kuma ya ce man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Mai son tsawon rai, mai son arziki, ya dinga sada zumunta. To shine yanzu sai kowa ya duba ya ga yaya sada zumunta take, kuma ya alakarsa da iyaye take, alakarsa da Allah take. Na huɗu.
Wa bidhil qurba wal yatama.
Na ga a masallacin Sahaba an kafa orphanage foundation, na ji daɗi ƙwarai da gaske. Tun tsawon shekara kusan 20 ina tafsiri a Gombe, da muka zo kan Suratun Nisa, kan wannan aya, nace ba za mu wuce wannan aya ba sai mun kafa kwamitin marayu. Shi ne kwamitin marayu da aka fara kafawa a tarihin Najeriya mai zaman kansa. Na ce kuma ba za mu tashi daga nan ba sai an kafa kwamitin ya fara aiki, mu ɗebi marayu ko biyu ne a fara da su. Aka fara, yanzu Allah ya taimake mu mun kafa gidan marayu. Na ɗauka ma mu ne na ɗaya a Najeriya, sai da na zo na ga wannan gidan na marayu na Lagos, sai na ga ashe shine na farko, namu ne na biyu. Amma a arewacin Najeriya da in dai kaga gidan marayu, daga na Kiristoci sai na gwamnati, amma musulmi ba su tarihin wannan ba. Allah ya taimake mu da masu jin tafsiri aka haɗu. Wani nan take ɗaga ne ce, "Malam, na ba da fili na." Wani ya ɗaga ne ce, "Malam, na ba da gidana." Malam, kafin ka ce me, an samu gidaje. Nan da naka fara aiki aka gina gidan marayu. Yanzu muna yaye marayu. Kwanan nan naje, akwai lokacin da muka gaici Sheikh Balalau, ya zo ya ba su 500,000, abincinsu, cinsu, shitararsu, maganinsu, komai da komai, full ɗaukar nauyin maraya. Yanzu an yaye waɗanda za su tafi jami'a. Akwai wanda ya kira daga nan Lagos, muna tafsirin wannan shekarar ta wuce, na ce akwai yara 70 'yan secondary school wanda za a biya musu kuɗin shekara guda, kuɗin shekara guda na sakandare, abincinsu, maganinsu, suturarsu, littattafansu, komai da komai. Amma an lissafa miliyan 11 ne. Ga shugaban kwamitin ilimin marayu a lokacin, Dr. Baba Kulo. Kawai ina dawa sai wani ya kira ne ya ce mu, "Malam, su nawa ne marayun na?" Aka ce su kaza ne. Ya ce, "Nawa ne kuɗin nan?" Aka ce miliyan 11. Ce a tura mun account. Wata shekarar ma don Allah a sanar da ni, na biya na wannan shekarar. Yanzu yaran nan ba su da matsala gaba, har da magani a ciki, da magani, da uniform, da littafi, da abinci. An lissafa kowa abin da zai ci tsawon shekara, su 70 ko da biyu ne ina jin. Yace ya ɗauke. To wannan maganar marayu ɗin nan, kakka kuskura a ce kana da arziki amma ba maraya ɗaya da ka ɗauka. Ba wai ka ɗauka ka bashi tuwo yau ya ji wa gobe ba, a'a, sashi cikin ƴaƴanka, kai shi makaranta, ɗauke shi kamar kai ne babansa. Don ka bashi ne, wa zai bashi na gobe? Kafalatul aitam ba tana nufin a tara kuɗi yau a raba musu kawai ba, a'a, a yi a dinga ci da su, ana sha da su, ana musu tara har su girma su kai lokacin da za su mallaki hankalinsu. Don kai haka ka shirya shiga aljanna kai da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da aiki ne mai wahala sai wanda Allah ya horewa. Sai me? Sai ta mawa saki na
واليتامى والمساكين.
Wal masakin.
Akramakallahu. Abinda malamai suka ce, miskinu da faƙiru wane ne ahwaj? Wa ya fi buƙata tsakanin faƙiru da miskinu? Allah ta'ala cikin laifin da aka yi masa za a shiga wuta akwai rashin taimakawa miskinu. Ya ce khuzuhu.
خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Me laifinsa?
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين.
Ya nan.
نعم.
Wala ya huddu ala ta'amil miskin. Duk wannan daurin da za a yi masa, cikin laifinsa akwai baya, ba wai ya ciyar ba, a ya cewa wani mai halin ya ciyar ma baya yi. Wala ya huddu ba wala yut'imu ba, a'a, wala yahuddu, ya ma ce a yin baya yi. Allah ya ce cikin dalilin shiga sa wuta. Ma salakakum fi saqar?
ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين.
Allah ya ce me kai ku wuta? Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. Ba ma ci da talaka. Ara'aita allazi yukazibu bid-din?
أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين.
Miskini an ce shine wanda ba shi da abin da zai ishe shi gobe, amma yana da na yau kawai. Shine miskini. Da ya ce man asbaha aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi wa lahu qutu yawmihi fa ka'annama hizal lahu dunya bi hazafiriha. Mafi ƙarancin miskini shine wanda i mallaki abincin rana ɗaya. Idan yana kashe 5,000 shi da iyalansa, to yana da biyar ɗin yau. Da haka gobe sai ya fita zai samu ta gobe, amma yau kan bai da matsala yau. Shine adina cikin miskinai. Mai bin sa a miskini shine wanda ya mallaki abincin sati guda. Idan sati guda ya wuce bai nemo ba, to ya gama cinye jarinsa. Mai bin sa a miskini shi na sama samansa shine wanda ya mace abincin me wata guda. Yana da 150,000, ita yake juyawa, a cikinta yake ci yake sha. Amma da zai ƙi zuwa kasuwa, kullum zai kashe biyar, to 150,000 ɗinsa zuwa wata ɗaya ta ƙare. To wannan ma miskini ne har zuwa shekara guda. Duk mutumin da bai mallaki nisabi ba yana cikin miskini. Akaramakallah, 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 akaramakallah. To fakiri kuma wanda ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi da malamai suka yi saɓani akan ingancin sa, Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wa hashurni fi zumratil masakin. Saboda miskini wanda yake da abu amma bai ishe shi buƙata ba. Shi ko fakiri, Allah na uzuka min al-kufr wal faqari. Faqaru iri biyu ne, akwai alfaqaru zati, wannan Allah ce kowa fakiri ne.
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد.
A alaƙar mu da Allah kowa fakiri ne. Kai a wajen Allah ba fakiri ba ne? Yawwa, kowa a wajen Allah fakiri ne. Allah ya ce antumul fuqara ila Allah, dukkan ku masu buƙata ne a gurina. Wallahu huwal ganiyul hamid. Allah shine wadatacce abin yabo. Amma faƙaru, wato asalin faƙaru busassshiyar rijiya wanda in ka saki guga sai ka jiya da ki ƙasa kwangalan saboda ba ruwa. Daga naka samu faƙaru, wato wanda ba shi da shi kuma ba shi da hanyar sa ba kuma da yadda zai yi. Wasan ce in faƙaru ya kai tsanani, wanda za a ce miƙo kwananka a zuba maka abinci, sai dai tara hannu, kwanan ma ba shi da shi. Wanda za a ce cire rigarka a wanke ma, Ba shi da wata zai sa, sai dai ya wanke da daddare, in zai su kola sai dai ya ɗaura zaninsa ya wanke da daddare ya sa da safe. To shine ƙarshe a faƙaro, ƙarshe a faƙaro, wanda ya kasa riƙe kansa. Kaga ba ka taimaka kuwa ba, a kanka kaɗai ka kasa riƙewa. To shi yasa miskini yana da ɗan dama dama akan fakiri.
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها.
To kaga waɗannan Allah ya ce musu miskinai, amma kuma suna da jirgin ruwa. Ka je ba kuna bakin ruwa, ka je ka tambaye nawa ne jirgin ruwa. To su suna da jirgin ruwa, amma aka ce miskinai ne, amma a ce fakirai ba ne, ba a ce wa mal fuqara'u ba. Ai fuqara ba za su mallaki jirgi ba. A saboda haka miskini hawa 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 ne. Wata ran za a iya waye gari ma kana da 2 miliyan ma kai miskini ne, saboda da za ka shigar da ita buƙatar ka ta ƙare. Za a waye gari kana da 10 miliyan ma kai miskini ne, saboda da za ka ƙi fita kasuwa cinye ta za ka yi. Sai da haka haka miskini yake hawa hawa hawa. Akwai miskini mai ɗan dama dama, amma dai miskini ba za a ce ba shi da komai ba, sai dai a ce mafi karantan miskini wanda ya mallaki abincin ranarsa. Daga nan kuma yake ta karuwa har kai lokacin da za a fidda kai daga miskini, shine ka riƙe kanka, ka riƙe wasu. Kana a ni dama ai ba miskini ba ne, ni ba miskini ba ne. To saboda haka waɗannan suna da haƙƙi a kanmu. Wani haya ce matsalarsa, in ka biya masa haya wallahi kullum sai ya ma addu'a, saboda ba abin da yake tada hankali kana da matarka a zo a yaya kwana. Zai iya ci da kansa kullum, amma ya tara su kai 60,000 ko 100 ya biya haya shine matsalarsa. Amma in ya fita ya bige bigensa za a kawo abinci, amma a ce sai ya tara 100, in ka ce masa kai na biya maka haya, to ka ware masa matsalar shekara. Wani matsalarsa magani ne, bayan talaucin da abincin da yake nema kuma yana da wani ciwo da sai ya sha magani na kaza. Sai ka ce kai kullum na ganin ka a kemis, wai me yake faruwa ne? Wallahi likita ya rubuta min kullum na sha wani magani, kuma maganin 500 ne. Ka ce na biya maka na shekara, ka gama masa matsalarsa. Wani sai auren yarsa ya taso. Wallahi na ga wanda ya gudu akan auren yarsa. An sa rana an daga, an sa rana an daga, an sa rana an daga. Da ya sa rana suka ce kuma kayan da suka kawo an cinye. Suka ce in ba a yi a wannan lokacin ba kawai a dawo musu da kayansu. Ana yin sallah asuba aka neme shi aka rasa. Malam, ba abin dariya ba ne. Makota suka haɗu aka ce ina wane, aka yi ta neman sa. Sai da aka jama'a suka yi karo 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 karo, aka ce to aka zo masallaci, liman ya ce wannan fa mutumin fa gudun fa da ya fa akan auren yarinyar nan ne. Saboda an yi sallah asuba ce wallahi ba wanda zai fita masallacin nan sai an haɗa kuɗin auren yan nan. Duk wanda ya fita kuma ya agaji su da shi. Malam, kaji liman mai yanci. Ce kowa sai ya faɗa abin da zai bayar. Wani ya ɗaga hannu ya ce shi ya ɗau gado, wani ya ce katifa, wani ya ce fililika, wani ya ce zanin gado. Ya ce to yan agaji ku bi shi a karɓa. Sai da aka tattara kuɗin auren, ya je ya sallama da matar, ya ce mata masallaci sun ɗauke masa nauyin za a aure yarinyar na ranar da ya sa ɗin ba za a janye ba. Shi da ya gudu kafin ranar mu mun ɗauke masa. Aka zo aka yi hidima, aka aure da ta shiga ɗaki. Bayan sati sai aka ji labarinsa. To kaga wani larurarsa kenan, wani larurarsa ta sallah ce. Sai ranar sallah ba zai taɓa zuwa neme ka buƙata ba, amma ranar sallah ta zo yana da matsala, saboda duk yara za su fita da sababbin kaya banda nasa. Kowane ƙofar gida za a ajiye rago a yanka banda ƙofar gidansa. Sai ka ce kai ina mai ragunan nan, kawo min guda 50, da wane da wane da wane wane, a aika musu raguna. Yanzu muke hira da wani bawan Allah yake gaya min wani ya ce ke shawararsa waya zai raba zakarsa. Yace zuwa za ka ƙauyen ku masallatai duka tattara rubuto maka suna duk masu larura, kowane liman ya san masu zuwa, ya san masu larura. Aka yi masa list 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 list, aka zo aka raba, ya ji daɗi a garin. Akwai wanda ya ce min ya yi mis zashi umara irin kwana 10 nan na ƙarshe. Kun san akwai ɗakin da za ka biya riyal 3,000 kullum ta duniya ka kwana ɗaya a goman ƙarshe. Ko wanda ake biyan riyal 2,000, 1,000 kullum kwana ɗaya. Sai misin bai samu biza ba, sai tattara kuɗin ya sai kayan abinci, su mai, su shinkafa, su ya raba mutanen unguwa. Da.
Da ya fito sallah asuba, an yi rabon da daddare, ai kowa sai da ya gaisa da shi. Allah ya sa ce a ai ni haka ne ma, ashe kamata yayi in dai har iya kuɗin kenan ma in fasa zuwa umara ba mutane su ci abinci. Yace da ana cikin wannan matsalar nake tara kuɗi wajen miliyan kaza in je in kashe a umara. Umaran nan na yi na yi na yi nafila ce. Ceto masu jin yunwa ɗin nan da raba su da wannan musifar. Ya ga irin yadda aka sai addu'a ake masa. Can akai buhun shinkafa da ɗan taliya da makaroni da mai, can akai madara da kaza. Aka dinga layi ana Alhaji mun gode, Allah saka da alheri, wallahi damuwa ta kenan a azumin nan abin da za a ci. Shi sa Allah ta'ala ya ce kakkumanta da marasa shi, kuma kowa akwai ƙasa da shi. Kaka ɗauka sai masu kai ma akwai abin da zaka iya yi. Kowa akwai ƙasa da shi, kowa akwai wanda yake da buƙata da bata kai taka ba, zaka iya tallafa masa. Sai wanne ne da zuwa ƙarshe?
وابن السبيل والجار ذي القربى.
Wa bin sabil, ai can ƙarshe wa bin sabil yake aka
والجار ذي القربى.
Wal jar zul qurba, jar zul qurba, wal jar junub. Sai Allah ya hada su biyu. Makoci wallahi ba shi da imani, wallahi ba shi da imani, wallahi ba shi da imani. Man la ya'munu jaruhu bawa'iqahu. Wannan saƙon annabi ne. Yace na rantse muku da Allah ba shi da imani, ba shi da imani, ba shi da imani. Aka ce wa ya rasulullah? Yace wanda makocinsa bai amince wa cuce-cucensa ba. Kowa ya duba makotaka sayan uwa. Makoci iri uku ne. Akwai makoci dan uwa a jini, makoci a musulunci, makoci dan uwa, makoci musulmi, makoci a jini. Yana da haƙƙin musulunci, haƙƙin makotaka da haƙƙin jini. Makoci musulmi yana da haƙƙi biyu, haƙƙin makotaka da haƙƙin musulunci. Makoci kafiri yana da haƙƙin makotaka. To ya ake mu'amala da kafiri makoci? In an masa mutuwa kai masa sori, in an masa haihuwa ka taya shi murna, in ya samu promotion ka tara shi murna, in ba shi da lafiya ka je ka duba shi, in yana jin yunwa ka ba shi abinci, in yana jin kishirwa ka ba shi ruwa. Kada ka yi abin da za ka cuce shi. Kuma maƙocinka wanda ba musulmi ba haƙƙi tara yake da su. In kai musulmi ne, ka nuna masa makotaka ta musulunci, wataƙila hanyar makotaka ta saya musulunta ko a samu sauƙin sharinsa. Sai waye? Wasahibu bil jam. As-sahibu bil jam, ai na haɗa su biyu ne. As-sahibu bil jam ita ce matarka. As-sahibu bil jam abokin tafiya ka, ga ka ni kusa da alarama haka, sahibu bil jam, aljam wanda yake kusa da kai. To matarka aka ce ita ce tafi kowa kusa da kai, ita kaɗai take ganin tsiraicinka a duniya wanda ya halatta. To in ka cuci matarka ka shiga uku. Wallahi mata mu riƙe matarmu da kyau. Akwai su masu kirki, akwai marasa kirki. Kowace Allah ya baka, ka yi haƙuri, ka ba ta haƙƙinta, ka kula da ita. In tana ma kirki za ta ji daɗi. In ba sai wanne?
والصاحب بالجنب وابن السبيل.
Wa bani sabili. Wa bani sabili, matafiyi da guzurinsa iyanke. Ana samun su ko? Wani a sace ma jaka ko a sace ma kuɗi yana halin tafiya, ko ya ɓata, ko ya rasa kuɗinsa, ko ya rasa jakarsa, ko ya ɗumauce, ko ya samu larura. Kana da wadata a garinku amma ka faɗo hanya ka samu matsala, ko 'yan fashi sun tare ka sun maka sata, sun maka ƙwace. To Allah ya ce ka amanta da wannan, shi ma na sako shi a list. Allah ji wani malami ne taɓa zuwa wani gari wa'azi, su sun gan shi da babbar riga irin ta alaramman nan. Wanda suka gaito shi fa, da aka gama wa'azi kaf, sai suka zo bakin tasha suka ce aka rama kalla, a gaida su Malam Ja'far, a gaida su sauran shehinnai. Sai suka juya suka tafiya su, ashe shi kokowa babu a jihunsa. Yayi shiru, sun aje shi bakin tasha, an juya, yan agaji sun yi tafiyar su, ko bai da ko sisi, sai babbar riga da ya sha. Sai ya shiga tasha. Shi da kansa yake ba da wannan labarin, kila ba an yana ji zai ta dariya. Ya shiga tasha, sai kirawo waɗannan 'yan union ɗin nan, ya ce don Allah soke a taimaka masa a sashi a mota, amma ga agogonsa, Kano za a kai shi.
Sai ce a ya ganin, sai ce a dattijo ne, ce a ka bari ne zaka iya zama akan ina gurin nan da ake zama na maleji.